Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da warhaka, al'umman maza da mata. A yayin da wato gwamnonin wato Arewa sun kaddamar da taro ta musamman wanda suka yi yau a jihar Kaduna, Kaduna, Najeriya. Gwamnonin sun yi matuƙar ƙoƙari sosai ganin cewa sun je asibitin da aka kai majinyata wayanda ibtila'i ya same su, wanda aka jefa musu bom kwanaki da suka wuce. Gwamnoni baki ɗaya sun yi contribute, sun haɗa naira miliyan 180 wanda aka ba da shi ganin cewa a ba su, a tallafa musu da wannan kuɗin don ganin cewa su samu wato sauƙi a wannan ƙauyen nasu na Tudun Biri, jihar Kaduna kenan. Sannan kuma wato gwamna Dikko Radda is the person wanda ya zamanto jagoran wannan tafiyan a yayin da ake meeting da lokacin da kuma aka ƙara shiga wato wannan asibitin. In kuka lura ga Dikko Radda na gaba gaba, sannan kuma sauran gwamnonin gaba ɗaya su gurin, ga kuma al'umma baki ɗaya, kowa na farin ciki na murna yanayin da aka gan wato manyanmu ko kuma gwamnoninmu na Arewa sun ba da himma gurin ganin cewa an kawo ƙarshen wannan matsalan a jihohinmu na Arewa baki ɗaya. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka ba su dama da ƙarfi da fawa na ganin cewa sun ci nasara kan wato 'yan ta'adda. Allah ka nuna musu hanyar da za su bi su yi wato su yaƙi 'yan ta'adda a Arewa kenan kuma da Najeriya baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.